Wata sabuwa. Yanzu-yanzu wani ɗan Najeriya ya fito ya ba sojojin Najeriya shawarwari, sannan kuma ya caccaki gwamnatin Najeriya bayan an kama janar ɗin soja a cikin wannan sati. Idan ba ku manta ba, ranar Asabar da ta gabata aka kama wani janar ɗin soja mai ritaya a kan hanyar Katsina, wanda kuma a halin yanzu 'yan bindiga sun buƙaci cewar lalle ba za su taɓa sakin ɗin wannan janar ɗin soja ba, lalle sai an saki 'yan uwansu wanda gwamnatin jihar Katsina ta kama. Idan ba ku manta ba, tun a shekarar da ta gabata lalle gwamnatin jihar Katsina ta yi sulhu da wa'innan 'yan bindiga, inda kuma a wannan lokaci lalle aka ce za a saki wasu manyan 'yan bindiga wanda suke tsare, amma lalle ɓangaren shari'a da kuma 'yan sanda da wanda suke da ruwa da iko akan shari'a suka nuna cewa lalle ba su yarda a saki wannan 'yan ta'adda ba, domin sakin su ba ƙaramin ganganci ne ba, tunda kowa ya san cewar wa'innan 'yan bindiga wannan ta'addanci da suka sa gaba lalle ba za su taɓa dainawa ba, domin duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina da kuma jihar Zamfara, an sha yin sulhu da wa'innan 'yan ta'adda ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, amma kuma yau a yi sulhu da su, da an samu wata ɗaya ko wata 2 sai ka ji sun ci gaba da kai hare-hare kamar yadda suka saba. To kaga kuwa idan aka kuskure yanzu aka ce lalle an yi sulhu da wa'innan 'yan ta'adda, sannan kuma nasu wa'inda aka kama ka kaddara aka ce an sake su, to ni na tabbatar da an sake su za su ƙara samun ƙarfi ne, wanda kuma su ƙara dawowa su addabi mutane. Shi yasa kake gani ko da wani lokaci talakawa suke fitowa suna kiraye-kiraye a ƙasar nan tamu Najeriya, lalle sun fi son soja ya karɓi mulkin ƙasar nan tamu, domin wannan iskancin da 'yan ta'adda suke yi, ni na tabbatar da mulkin soja ne ba za su samu dama su dinga yin sa ba. Kuma duk ɗan iskan da aka kama shi da wannan harka na ta'addanci, ni na tabbatar in sojoji ne tuni za su harbe shi, domin ba za a kai shi gidan yari a dinga ajiye shi ba, domin aje ɗan ta'adda a gidan yari to lalle ba ƙaramin haɗari ne ba, domin wani lokaci lalle idan aka samu tangarɗa irin wannan, to a ƙarshe za a iya cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda. Daga lokacin da aka ce kuma an yi sulhu da su, to a ƙarshe za a sake shi, wanda kuma idan an sake shi lalle za su dawo su ci gaba da wannan ɓarna da suka saba. Kuma ya tabbatar cewar waɗannan 'yan ta'adda lalle in dai suna son su ci gaba da rayuwa, wannan janar ɗin soja da suka kama to su sake shi cikin gaugawa. In ko ba haka ba, to ni na tabbatar za a iya rasawa duka. A ƙarshe dai shi wannan bai aikata laifi ba, kowa za ta iya shafarsa, domin dai an san soja ba wasa. Kar su ga cewar ko da wani lokaci sun sha kama mu talakawa suna cin mutuncin mu, wani lokaci ma idan 'yan uwanmu sun nuna cewar ba su da kuɗi, maimakon su yi haƙuri su sake mu mu dawo mu ci gaba da rayuwarmu kamar yadda muka saba, amma sai su nuna cewa lalle ba za su taɓa sakin mu ba, dole sai an bada wannan kuɗin fansa. Wanda kuma a ƙarshe wani lokaci ma kaga sun saki faifan bidiyon mu a kafafen sada zumunta, inda za ka ga suna dukan mutane suna cin mutuncin su. To amma shi dai wannan janar ɗin soja tunda suka kama shi, lalle har yanzu ba a ga sun saki wani faifan bidiyon sa ba, ko shi ko kuma wanda aka kama su tare. Shi dai wannan sharaɗi shi kaɗai ne suka kafa. To amma dai har yanzu ba mu san wani irin mataki ne wanda jami'an tsaro ya kamata su ɗauka akan wani 'yan ta'adda ba. Duk da dai a cikin wannan faifan bidiyon da za mu sa muku, lalle wani ɗan Najeriya ya ba da shawara sosai, inda ya ce lalle sojojin Najeriya ya kamata lalle su aje kakinsu kuma su fito su yi zanga-zanga, domin gwamnatocin ƙasar nan su san darajar su kuma su san mutuncin su. Sai dai irin wannan shawara da ɗan Najeriya ya kawo, shawara ce wacce tana da matuƙar wahala yi, domin idan ba ku manta ba, tun cikin mulkin Goodluck an samu wasu sojojin Najeriya wanda a wancan lokaci ana kai su jihar Borno, inda 'yan Boko Haramun suke kama su suna kashewa a wannan lokaci, sannan kuma ba a ba su cikakken makamai, kuma ba a ba su izinin harbin wayannan 'yan Boko Haramun. Dalilin haka wayannan sojoji a lokacin nan ransu ya ɓaci, inda suka fito suka haɗa kansu a lokacin nan suka yi zanga-zanga.
Amma sanadiyar wannan zanga-zanga da suka yi aka kama su, wasu aka kore su daga aiki, wasu aka rage musu matsayi, wasu kuma aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, wasu kuma ɗaurin rai da rai. Wanda tun cikin zamanin mulkin Goodluck har yanzu wayannan sojojin suna nan tsare ba a sake su ba, har tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya zo ya karɓi mulki. A wannan lokaci aka fito aka kiraye-kiraye cewa lallai ya kamata gwamnatin shi da wa'annan sojoji afuwa. To amma da yake duka tafiyar ɗaya ne, azzalumi ne ya sauka daga mulki, sannan kuma azzalumi ya karɓa, kaga babu ta yadda za a yi a samu wani canji, wanda sojojin nan har yanzu suna tsare har kuma zuwa wannan mulkin na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Har yanzu lalle ƴan uwan wannan sojoji suna fitowa suna kiraye-kiraye akan cewar lalle wannan sojoji da aka kama in san samu ne a yi musu afuwa. To amma kuma har yanzu shiru kake ji, wanda kuma wannan magana da shawara da ɗan Najeriya ya kawo lalle shine hakikanin magana ta gaskiya, domin yanzu kuna gani albashin soja a ƙasar nan ba wani albashi ne wanda ya taka kara ya karya ba. Sannan kuma kuna gani mu talakawa a kama mu a kashe mu, su jami'an tsaro da suke ƙoƙarin su kare rayukan mu, su kare dukiyar mu, su ma kullum bin su ake ana kama ana kashewa. Wanda inda shawara ta za a bi, duk wanda yake soja a ƙasar nan tamu Najeriya ko ɗan sanda ko kuma dai wani wanda yake riƙe bindiga, to ya kamata lalle albashinsa ya fi na shugaban ƙasa yawa, domin ni na tabbatar yadda jami'an tsaro suke da amfani a ƙasa, ni na tabbatar sun fi shugaban ƙasa amfani. To amma ko da lokaci ba wai gaskiya ne yanzu ake dubawa ba, son zuciya ake dubawa, shin wane ne babba? Domin ni na tabbatar yanzu inda jami'an tsaro rana ɗaya za su fasa yin aikin su, ni na tabbatar ƙasar nan za ta rikice, kuma duk abin da ba taɓa tunanin zai faru ba, ni na tabbatar zai faru. Amma ku tsaya ku gani, dan yau shugaban ƙasa ya ce ya ajiye mulkin sa kuma bai ba wani wannan mulki ba, ni na tabbatar in dai jami'an tsaro suna nan suna ci gaba da aikin su, babu wani abu da zai faru, haka kuma za a ci gaba da zaman lafiya kalau. Amma in jami'an tsaro ne suka ce sun bar aiki, to zalunci da ƙwace za a ci gaba da yin sa ne, wanda kuma kafin a samu lalle a dawo, kafin jami'an tsaro su samu su dawo kan aikin su, wannan zaluncin da aka fara a bar shi, to yana da matuƙar wahala, tunda a halin yanzu kuna gani yadda kullum yanzu 'yan bindiga nan suke tare mutane akan hanya, sannan su shigo gidajensu su ɗauke su. Amma kuma ko da lokaci zaka ga kamar yadda wannan malamin addinin zai bayyana, Malam Musa Gashuwa, wanda za mu samu kuɗin gaba kaɗan, kuna gani shi kanshi ya ce lalle idan an kira jami'an tsaron nan wani lokaci sai su nuna cewa lalle ba ba su izini ba, wanda kuma a ƙarshe za ga ba za su zo ba. Wani lokaci kuma za su ce lalle kayan aiki ba su da shi wanda za su iya tunkara 'yan bindigan nan. Ku kuna ji kuna gani, duk wannan cin mutunci da 'yan bindiga suka ga dama haka za su yi muku, babu yadda za ku iya. Kuma ka duba gani, wani babban rainin wayo da ke faruwa shine ku idan kuka samu nasara yanzu kuka kama 'yan bindigan nan wani lokaci kuka kashe su, a ƙarshe kuma sai ga ku ne za ku dawo masu laifi, inda za ka ga 'yan sanda kuma sun zo suna tuhumar ku. Abin da ke faruwa kenan. Wanda kuma yanzu a wannan ƙasar tamu Najeriya kuna gani akwai gwamnonin jihohi da dama wanda sun sha kira suna cewa lalle talakawa su tashi su kare kansu. To amma abin da zai baka haushi, za ga duk inda talakawa suke ƙoƙari su mallaki bindigogi ko da irin wannan harba ruga ne, kuma a ƙarshe sai ga lalle sojoji ko 'yan sanda kuma suna bin su suna kamawa. Sannan kuma lokacin da ake kawo musu hari ana ƙoƙarin a jikkata su ko kuma a kashe su, sai kaga idan an kira jami'an tsaro lalle ba su so ba. To kaga kenan ya zama wajibi dole mutum ya tashi ya kare kansa. Sannan kuma in ka kare kanka, kai sai a zarge ka cewa ɗan ta'adda ne, tunda yanzu kun san halin da ake ciki, musamman yanzu mafi yawanci duk wannan ta'addanci da ake fama da shi ana zargin lalle Fulani su ne suke kan gaba a wajen wannan harka na ta'addanci. Kuma shi yasa za ka ga yanzu rayuwar Fulani tana cikin hatsari. Kai ko kama kai da Fulani yanzu akwai da dama guraren da lalle kai baka isa ka shiga ba, wanda kuna gani da dama wasu jihohin ma za ku ga gaba ɗaya an kori Fulani, kamar irin Benue, kamar jihar Kebbi, za ga kullum ga sunan ana cikin koran Fulani ne. Saboda menene? Wasu ƴan uwansu sun je sun yi ta'addanci, shi yasa ake ta koran su, wanda kuma kowa san cewa a ka'idar doka mutane ba zai taɓa yiwuwa ba ka taru ka ce za ka yi musu jam'i. A'a, ko da wani lokaci iya wanda aka kama da laifi lalle shine mai laifi, kuma shine ya kamata a ce an hukunta. To amma kuma yanzu sai ga abin ba haka yake ba. Za ga su dai asalin masu laifin lalle an san suna cikin daji, amma kuma za ga kai in ba Fulatani ne haka kawai ana ganin ka cikin gari, in musamman ka je jihar da ba naka ba, a ƙarshe za ga jami'an tsaro ko da wani lokaci sun zo sun kama kan tsare ka, wanda kuma a ƙarshe wani ma sai ga dalilin haka an kashe shi, wanda kuma lalle shi ba ɗan ta'adda ne ba. To amma menene? Wasu sun je sun yi ta'addanci, dalilin haka shi ma yana ji yana gani sai a makala mai ta'addanci wanda bai ji bai gani ba, a ƙarshe kuma a kama shi a kashe shi. Abin da ke faruwa kenan, kuma haka ya sha faruwa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. To kaga yanzu magana yanzu ma a ce yanzu 'yan sanda a ƙasar nan wai su fito su haɗa kansu ko sauran jami'an tsaro su zanga-zanga Ko kuma a'a, su ajiye mu gwamnatocin ƙasar na aiki, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kamar yadda kake gani talakawa ba su iya haɗa kansu guri guda ba, to haka su ma wa'annan jami'an tsaro ba za su taɓa iya haɗa kansu guri guda ba. Duk lokacin da kai ƙoƙari ka ce bari kai ka ajiye aikin ka saboda matsala kala kaza, to za ka ga shi kuma wani yana ƙoƙari lalle bari ya karɓi wannan aiki, domin yanzu kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, lalle ana fama da talauci matuƙa. Idan aiki yanzu ana biyan ka 10,000 ne, kake ganin kai wannan albashin ya ma kaɗan, ka ce bari ka ajiye, to a ƙarshe idan ka ajiye, wani in ya zo ya karɓa za a bashi 8,000, kuma a ƙarshe ya ci gaba da yi. To abin da ke faruwa kenan. To shi za kake gani irin wannan haɗin kai lalle ya da matuƙar wahala, tunda a halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya za ka samu masu digiri sama da mutum 10,000 wanda yanzu dukkaninsu suna neman aiki, wanda kuma dukkaninsu inda za ka ɗauke su yanzu ka dinga biyan su albashin 100,000 a wata, dukkaninsu za su karɓa, saboda ana zaune ne babu sana'a. To wannan matsatsi da ake ciki ko da wani lokaci yana daga cikin dalilin da yasa kake ganin haɗin kai yana da matuƙar wahala. Kuma dama ko da wani lokaci shi mai mulki abin da yake buƙata shine ko da wani lokaci talakawa su dinga shan wahala, ba su dinga jin daɗi ba, domin ya san cewa lalle in jama'an ƙasa suna jin daɗi, to lalle babu wanda zai bi doka. To amma idan aka ce lalle mutane suna cikin wahala, to kaga duk abin da 'yan siyasa suke buƙata lalle talakawa dole su zo su yi. Amma idan aka ce yanzu kowa ya samu wadata, to ita gwamnatin ƙasa lalle ba a taɓa jin daɗi ba, domin wani 'yan bindiga ai kowa san cewa akwai yadda za a yi maganin su cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kuma ana ji ana gani aka ƙyale su, kullum suke ta zalunta al'umma, kuma kullum suke ta ƙara talauta al'umma. Domin yanzu a arewacin Najeriya ni ina ganin irin talaucin da ake fama da shi, ko da wannan 'yan bindigan yanzu ba su zo suka addabi mutane ba, ni ina gani hakan ma kawai ya ishi mutane wahala. To barantana kuma a'a, kuna gani a babu babun da ake fama da shi, kullum 'yan bindigan nan haka suke zuwa suke sace mutane, sannan kuma su kai su daji, kuma su buƙaci wani kuɗin fansa na daban, wanda za ka ga mutane da dama sanadiyar wannan 'yan bindiga yanzu jarin su ya kare. Wani za ka ga yana jarin sama da miliyan 100, amma lokaci ɗaya 'yan bindigan nan za su zo su sace wani nashi ko kuma a sace shi. Haka za a kwashe wannan kuɗi gaba ɗaya je a kai ma 'yan bindigan nan. Wani lokaci kuma a ƙarshe za ga ko da an sako mutum wanda da yana da sana'arsa da komai, a ƙarshe sai ga ciwon zuciya ya kama shi, a ƙarshe ya faɗi ya mutu, saboda dama abin da kake takama da shi gaba ɗaya an kwashe ma 'yan bindiga, wanda kaga a ƙarshe idan 'yan bindigan nan su ba su kama ka suka kashe ka ba, lallai to wannan kuɗi naka da aka ɗauka aka ba su, to a ƙarshe kuma ƙarshe hawan jini shine zai kama ka, ka zo ka faɗi ka mutu. Kaga ba cinya ba kafar ba kenan. Amma ko da wani lokaci kamar yadda ake kira ga shugabannin nan, lallai in suka tashi ka ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan wani 'yan ta'adda, to in Allah ya so yarda komai zai iya zuwa mutane da sauƙi. To amma kuma ɗaukar mataki lalle sun ki, kullum fitowa ake ana kiraye kiraye, amma si da mutane yadda kata kasan kwata kwata ba sa ji. Amma abin da zai baka haushi, inda fitowa kai kai zagi, to dandanan za ka ga wannan zagi ya je kunnen su, kuma duk inda kake lalle cikin awa 24 za a iya neman ka a kama ka domin a ci mutuncin ka, a ce lalle kai batanci ga shugabanni. Amma su kuma ga sunan duk irin zaluncin da ake muku ku ba su taɓa gani ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin.
Kafin ba ku labarin abin da ke faruwa, ya kamata in yi addu'a. Ya Allah, tun da kan minista Matawalle da Christopher Musa da shugaban ƙasar Najeriya da suka Kashim Shettima da dukkan wanda yake ruwa tsaki wurin fitar da budget ɗin tsaron Najeriya, wanda ya kamata a ce an siya wa jami'an sojojin Najeriya kayan aiki na gaske, an ba su dukkan support, yaki amfani da wannan kuɗin. Ya Allah, ka sa Boko Haram su zama ajalinsa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan bawan Allah sunansa Kanal Isiya Muhammad. Bawan Allah nan makwabcin mu ne ko shi dan uwa, domin ranar nan ba shekaran jiya sai muka magana shi a wasa. Jiya da dare yan Boko Haram su gaba ɗaya sun kashe su. In kuka ga bidiyon irin yadda gawakin suke, na rantsi da Allah ba ku ci abinci tun da safe, wallahi har yanzu ruwa kawai na isha, wallahi na kasa abinci. Jama'a, haka fa kwana 3 kenan ko 4, akwai wani komanda shi ma da kiransa OO Bema, yake magana cewa ya fota yana magana da Abuja cewa a turo masa kayan yaki, ba su da kayan aiki, wanda a ƙarshe ake cewa bayan ma Boko Haram sun zagaye su suna ta musu barin wuta, riya magana cewa a taimaka turo jirgi, aka ce ba mai a jirgin. Motar da suka shiga ya ɗebo da aka ji rauni akan zai gudu da su, ita ma ta lalace, babu mai a cikinta. Haka Boko Haram sun zagaye su suka kashe su. Jama'a, haka za mu yi shiru ana kashe mana ƴan uwanmu, zaratan sojin Najeriya da suka rayuwarsu, wanda ko mutum ɗaya an bashi aiki ai sai ka kashe Boko Haram, amma sai mu shiru a kashe mutane. To yanda muke da haƙƙi akan su na su ba mu tsaro, su ma suna da haƙƙi akan mu. In an musu ba daidai mutum magana. Wallahi jama'a, wannan abin ya kamata a ce mun zo ƙarshen sa. Ƴan uwan sojin Najeriya, ina ba ku shawara, in dai har ba ba ku aiki ba, ku haɗa kanku gaba ɗaya ku tafi yajin aiki, ku bar musu aikin su, ku bar musu ƙasar haka. A zo duk ƴan siyasan nan ɗaya bayan ɗaya a yanka su a cikin gidajen, a cikin government house ɗinsu, a cikin villa villa ɗinsu. Wannan zalunci ne, wannan ta'addanci ne. Shugabannin ba ku amfani. Dan Allah jama'a ta mishan domin saƙon da ya je wayoyin dukkan wani jami'in tsaro su haɗa kansu yi abin da ya dace a ƙasar nan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo din, za ku samu wannan matashin ɗan gwagwarmaya inda yake ta zantuttuka dangance da abin da ya shafi yanayin yadda ainihin gwamnati take sakaci wajen ainihin wato cutatar da jami'an tsaro da sauran al'umma, inda yake bayyana bacin ran shi dangance da haka. Insha Allah muna so mu yi tsokaci akan haka din. Gaskiya ne, lallai muna da 'yan gwagwarmaya matasa ire-iren wannan Da wa'ansu matasan da yawa wanda har za ka same su suna ba da ainihin rubututtuka da kuma ainihin abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, kamar shi ma wanda yana daga cikin su, wanda suna kawo mana rahotanni dangance da abin da yake faruwa a Iran da kuma abin da yake faruwa dangance da Isra'ila da Lebanon da kuma ainihin wato Hezbollah da makamantansu haka. Lalle suna kawo mana rahotannin duk abin da yake faruwa faɗan da ake yi da ainihin abin da ya shafi Amurka. To saboda haka wannan abin da yaran da suke yi abu ne mai kyau, kuma sannan suna da yawa, ga su nan su Alisuwa, ga su wane ne da sauransu. Kuma sannan suna cikin wannan kawo rahotanni, idan wani abu ya faru a nan gida Najeriya, sai kaga sun yi tsallen baɗake daga can zuwa gida Najeriya, sai kaga kuma suna yi ainihin gwagwarmaya, suna ainihin yi ma talakawa gwagwarmaya. Ya kamata talakawan Najeriya wallahi mu san ciwon kanmu, domin na ga wani ɗan gwagwarmaya ma daga cikin wannan yaran yana cewa nan gaba kaɗan so yake ma kawai dangance da gwagwarmayar nan da suke yi ajiye ta, saboda duk su ɓangaren talakawa na Najeriya kana abu dan su, amma su suna ma ko in kula. Ƙarshen ta ma idan ya kata ka zo, su za su ba da gudunmawa a yaƙe ka. Shi yasa kwanan nan ma ba da daɗewa ba na so in kafe sarkin yaƙi Baba Cani, shi ma na ji ya ce ya haƙura kwata-kwata, ba zai sake gwagwarmaya ba akan abin da ya shafi talakawan Najeriya. To ya kamata mu fa 'yan arewa, ya kamata mu hankalta. Muna da hankali. Allah madaukin sarki ya ba mu Alƙur'ani mai girma, Allah madaukin sarki ya ba mu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu ainihi ijma'i da qiyasi, Allah ya ba mu tarihohi na magabata. Ya kamata mu hankalta, mu zanto masu hankali, mu zanto masu ɗaukar darasi, mu yi abin da ya kamata, mu zanto masu tunani, kar mu zanto kawai mutane marasa tunani. Abubuwa munana marasa daɗi suna faruwa a yankin mu, sannan mu muke ƙara ba da gudunmawa wajen abubuwan suna ƙara haɓaka. Domin menene mu muke ƙara ba da gudunmawa? Dan saboda Allah da Annabi, wannan gwamnatin da ta yi ko in kula dangance da yanayin yadda ake kashe al'umma ba ji ba gani. Yanzu yankin Zamfara ya gama lalacewa baki ɗayan shi ma ba a magana akai. Ka kalli yadda wa'anda suke ainihin wato cutar mutane suke kakkashe su, ɗan bandit ɗin nan. Kullum za ka ga suna fitowa suna layi, duk ɓannar da sun kai ba ma su rufawa, sai sun ɗauko ɓarnan nan a ainihin wato sai sun yi bidiyon ta sannan su turo a TikTok ko Facebook ko YouTube ko makamantan haka. Sai sun nuna ma mutane ga irin ɓarnar da sun kai. Kwanan nan fa ake dam a can wajen Katsina, zuwa suka yi suka kori mutane, sai suka kona wannan motocin wa'anda ake haƙa wannan dam ɗin, wanda kuma sai da suka ɗauki bidiyon wannan suka turo ma al'ummar duniya su gani. Sannan kwanan nan ba da daɗewa ba suka je suka samu wani ƙauye, suka kakkashe mutane, suka ƙona mutane, suka ƙona wannan ƙauyukan, sai da suka hasko shi a bidiyoyi suke nuna ma mutane. To akwai wata motar soja kwanan nan wanda suka amshe ta, suka ƙwace ta, shi ma sai da suka nuno ga ta suna ƙona ta. Sannan akwai wa'anda da yawa suke tsare su, wanda zaka ga sun nuna su, suna musu bidiyo, suna dukan su, suna cewa su gaya ma ahalinsu akan su fito su karɓe su, su ba da kuɗin fansa a sake su ko su kashe su. Dukkan wa'annan abubuwan ba abin da suke rufewa. Sannan maƙudan kuɗin da suke karɓa na al'umma, miliyoyin kuɗi ne ba za ka ga su nan sun baza su kawai, kuɗi ne wasu kan wasu wanda suka karɓa na harkar bandit ɗin nan. Ba wanda yake sai musu ci kanka, suna abin da sun ga dama. Amma gashi nan gwamnatin Najeriya kun kasa ɗaukar mataki akan wannan. Wannan kuma in ba mu dai mutanen arewa ba, wace al'umma ce za ta yadda a dinga yi mata irin wannan cin kashi, kuma wannan al'umma ta ja baki ta yi shiru? Gwamnatin da ta yi muku ko in kula, kuna kallo yadda muke fitowa, al'ummomi iri daban-daban suke ta kiraye-kiraye, amma gwamnatin nan ta yi kunna uwar shegu da al'umma. Amma yau wai a samu wasu har 'yan yankin ma wanda abin yake shafa, wai su fito suna ainihin ihu, suna kururuwa, kuma wannan gwamnatin za su sake zaɓa. To in ka zaɓe ta taimaka ne, me za ta yi maka? Duk wanda bai ji kanka a yau ba, ya kalli irin ta'asar da an kai maka, gobe ko ya za a yi ji kanka? Ka duba idan wani abu ya faru kudu, yadda yan kuɗin suke haɗa kai har sai an biya musu buƙatar su. Harkar bandit ɗin gashi ta fara shiga kudu, ka kalli yadda suke ƙoƙarin ɗaukar mataki akai. Amma mu wa'anda suke ɗaukar mataki akai ma an ai musu barazana, wa'ansu talakawa ma suke ƙara fitowa, suke ainihi sanya ya muku gwiwa, ko kuma ainihi su suke ba da wani likin wanda za a zo a cutar da al'umma. Kenan wannan wani irin tunani ne muke da shi? Ina za mu je, ina za mu sa kanmu? A yau Zamfara ɗin nan ta kai wallahi wa'ansu yankokin ma suna hannun 'yan ta'addan nan, sun ƙwace su ma, sai abin da sun ga dama shi suke yi, ba kuma wanda sai hana su abin da suka ga dama. Yau gwamnati ta bar jami'an tsaro, gashi kamar yadda kuke ji a wannan matashin, manya-manyan sojoji da muke da su na arewacin Najeriya, general general ga su nan bila adadin, wanda Boko Haram da ISWAP wanda suka kashe suna da yawa. Ka kalli sojoji, za ga an kama su, an sa sarkuna, an ɗaure su, yadda ka san yadda ake ma bayi, wai a ce wai wanda bai da training a jeji, wai mutum wai zai kama kai maka wannan ɗaurin, ya zo ya kashe ka gaban zaga irin wannan sojojin. Babu ɗaukan matakin yau balle na gobe. To wannan in haka ne, jami'an tsaron menene amfani irin wannan abin da suke yi? Ai ba amfani. Su fito su zo giddi a su fito daga a ki ba su umarni, ko dai a ce motoci ba mai. Al'ummar gari za su ga wannan mutanen su yi musu waya, su ce ba a ba su umarni ba, ko su ce motocin su ba su da mai. Haka ba ake. Mutanen nan su fito su ci zarafin al'umma yadda suka ga dama, su gama duk abin da suke ga dama a taƙaice, su kuma ainihin tafiye su, su tafi da nasara, ba abin da zai faru. To a irin wannan daidai lokacin da wa'ansu fusatattun matasa a jihar Zamfara ransu ya ɓaci, shine suka ce to tun da haka ne za su nema kansu mafita. Sai suka dinga samun irin bindigogi ɗin nan na harbin tsuntsaye, harbi ka ruga, suna sa musu boris. Saboda haka irin na keke ɗin nan ko irin na mashin da irin shi ne suke ainihin an kawo musu hari, su ma su tashi tsaye su ba kansu kariya. Amma duk da haka sai da an ka bibi irin wa'annan mutanen, an ka kama su, an ka ƙwace bindigogin nan, kuma aka ci su tara. To saboda Allah kenan mu tsaya haka kenan, su wa'annan yan bandit ɗin su zo su ci gaba da kashe mutane kenan, haka za a yi rayuwa a tafi a haka? Wallahi tun da wuri Tunda an ƙi ɗaukan mataki, kowa ya kunna uwar shegu. Idan jifa ta wuce ka ta faɗa kan kowa, wallahi kana zaune inda kake sai wannan masifa ta zo ta same ka. In kuna tashi a hidda ganda, kowa ya hidda tunanin shi, kowa ya hidda wato hikir a cikin zuciyarsa ko kuma son zuciya, a tashi a yi maganin wannan al'amarin, ko kuma wallahi duk muna zaune wannan masifa sai ta zo ta laƙume mu. Tunda ai da jin ta muke yi daga nesa, amma gashi nan yanzu tun daga Borno ta zo ta a Yobe, ta zo ta a ainihin Kano, sannan ta zo ta a Zamfara, ta tsallaka a Sokoto, ta je ta a Kebbi, ta je ta a sassan Kaduna, ta je ta a Neja, gashi nan tana yawo ta har kudancin Najeriya. Wannan har Kwara sai da ta je wannan fitina, kuma tana nan tana tafiya kamar wutar jeji. Sannan mu al'umma mu tashi tsaye mu ga me za mu yi mu ba kan mu kariya. Abin ya gagara, kowa da ya ja bakin shi ya yi shiru, kowa kawai kasuwancin shi yake yi. In jifa ta faɗa ta wuce kanka, to ta faɗa kan kowa. Wannan mu shine tunanin 'yan arewa, kuma shine abin da muke aikatawa a yanzu. To wallahi wannan mugun kuskure ne, ya kamata mu tashi tsaye. Addu'a kawai ba za ta yi ba. Ban ce maka addu'a ba ta amsuwa ba, tana amsuwa. Abin da zan yi magana a kan ta ma kenan nan gaba. Saboda haka mu tashi tsaye bayan mun yi addu'a, kuma sannan mu tashi tsaye mu tinkari wa'annan mutanen. Wallahi tinkara su addini ne, domin mutane ne makiya Allah, mutane ne makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane ne marasa gaskiya, mutane ne masu farma al'umma da ba su yi musu komai ba. Saboda haka dole ne mu kare kanmu. Kare kanmu addini ne, domin dukkan wanda ya kare, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana dukkan wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wanda duk aka kashe shi saboda baiwa kanshi dukiyarsa kariya, ko wanda aka kashe wajen baiwa kanshi kariya, ko baiwa ainihi al'ummarsa kariya, ko baiwa addininsa kariya, ko karan kanshi ya ba kanshi kariya kan ya bari a kashe shi wajen haka ainihi aka kashe shi, to duka wannan nau'o'i ne na ainihin jihadi, nau'o'i ne na shahada. To menene kake nema idan ma baka mutu a hanya ta shahadan nan ba? Wallahi sun wallahi kana zaune za a zo a murƙushe ka. Domin ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi muku jawabi, cewa dukkan wanda aka kashe shi wajen baiwa kanshi kariya to ya shahada. Wani mutum da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar shi yana: "Ya Rasulullah, ba ni labari, ya kake gani idan ainihin mutum ya zo ya ce yana so ya riƙe min dukiya?" Manzo Allah ce: "Kar ka bashi." Mutumin nan ya ce: "To idan ya nemi ya faɗa da ni?" Sai manzo Allah ce: "Kai faɗa da shi." Manzo Allah ce: "Ya kake gani in ya kashe ni?" Manzo Allah ce: "Kai shahada." Ya ce: "Ya kake gani in na kashe shi?" Manzo Allah ce: "Ka kashe mushi, ka kashe dan wuta." To saboda haka tunda gashi musulunci ya nuna mu kare kanmu, ya za mu bari irin wannan kaskanci wanda shugabanni da gangan sun ke ɗaukan mataki, mu kuma wannan abu mu yake cutarwa, mu ake kashewa, yankin mu ake tagayyarawa, dukiyar mu ake konewa, jejin mu ake konawa, sai mu yi shiru mu ƙyale har muna manyan birane, sai wannan fitina ta same mu hannun ta laƙume mu, mun gaza komai. To mu kan menene amfanin mu? Haka musulunci haka ya nuna mana matattar zuciya da mutuwar zuciya irin wannan wanda muke fama da ita. Musulunci ne karantar da mu, ko ko san zuciyar mu ne, ko ko rashin gaskiyar mu ne da tsoron mutuwa saboda ba mu da gaskiya, ko ko menene yake faruwa? In ba haka ba, ya kamata mu tashi tsaye mu kare kanmu, mu tashi tsaye mu ceto yankin mu daga fitinar da ya faɗa a ciki. Wannan ya zama mana wajibi. In kuma mun ka kiya, to wallahi ƙalubale ne. Yanzu muka fara fuskantar ƙalubale. Mun je ga fitinar nan gashi nan yanzu ta ishi kowa. Sojojin ma bata bari ba, bata bar dan sanda ba, duka immigration, duka sojojin sama da na ruwan da koma wane ne, in dai kai jami'in tsaro ne, wannan fitinar bata baka ba, kai babba ne ko kai matsakaici ne ko kai ƙasa kake, wannan fitinar bata baka ba balle talaka. Saboda haka wallahi mu tashi tsaye bayan mu roki Allah, mu yi fito na fito, mu mallaki makamai. Kar ka ji tsoron komai, wallahi ka mallaki makami sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zauna, domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana: "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum." Ba yiwa kai ku tsaya, dole ne ku yi tanadi, domin wannan mutanen makiyan mu ne, makiyan addinin musulunci ne. In su musulmai ne, ta za su dinga kashe musulmai ba su yi musu komai ba, suna yaƙatin musulmi haka kawai? Mu kuma sai mu zara ido muna kallon su. Dole ne mu yi ta kusa'i, dole ne mu tashi mu kare kanmu. Saboda haka mu tashi mu kare kanmu, mu kare yankin mu, mu kare dukiyoyin mu, mu kare jejinan mu, mu kare gonakin mu. Wallahi sai mun tashi sai mun cire tsoro. Matukar mun kakiya, to wallahi wannan abin da muke gani so mun taɓi ne. Wannan muggan yan siyasa dole ne mu yi watsi da su. Duk wani ɗan iskar ɗan siyasa bai kamata wanda bai da hadafi akan al'umma sai duniya kawai ya sa gaba, ba ruwan shi da rayukan mutane, irin wannan gurɓataccen mutane sai mun watsar da tunaninsu, mun koma mun san incin kanmu, mun san abin da yake mana ciwo, sannan za mu samu nasara akan mu. Amma in muka kiya, wallahi muna cikin danja. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai daga cikin Allah ka yafe mana. Salam.
Jama'a, kun je ji irin abubuwan da Malam Musa Gashuwa ya faɗa akan shugabannin Najeriya. Kuma irin wa'innan maganganun da wannan malamin addini ya yi, lalle su ne haƙiƙanin magana na gaskiya. Kuma dole talakawa sai mun tashi tsaye mun kare kanmu, kuma dole sai mun tashi mun haɗa kanmu 100%. Amma wallahi matuƙar ba mu haɗa kanmu ba, wannan ƙasar tamu Najeriya, muna kallo, muna ji, muna gani da ranmu za mu yi gudun hijira mu batta. Domin dai yanzu kowa dai ya ga irin abubuwan da suke faruwa. Jami'an tsaron da su muke sa ran za su ba mu kariya, kuna ganin su kansu rayuwarsu bata tsira ba. To mu kuma ga ina ga tamu? Su ba kaga sa da bindiga hannunsu, Wanda ma za su iya tashi su kare kansu. Domin irin wannan bindiga na farko bamu da ita, sannan daga cikin mu duk wanda ya ƙoƙari zai mallaki irin wannan bindiga domin ya tashi ya kare kansa, sai kaga talaka dan uwanmu ne, saboda munafici da ƙarya da hasada, shine zai je kai wa gwamnati cewar kai ɗan bindiga ne, a ƙarshe kuma zuwa kama ka. Kuma su masu zuwa su ga ma 'yan sanda cewar wani ya mallaki bindiga domin a kama shi, su ne dama mafi yawanci suke ma 'yan bindigan nan informer. To amma mutanen mu har yanzu ba su fahimci haka ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.